Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 11 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ki yi haƙuri Halima, ki daina kuka haka. Ni na san wace ce ke, na san abin da zaki aikata. Na san kuma wanda ba za ki aikata ba. Share hawayenki. Uncle ya faɗa yana dafa kanta da yake kan gwiwoyinta tana kuka sosai. Ɗago kai ce ta share hawayen da yake fuskarta. Ta ce, "Uncle, ina abbana? Ya yafe min ko har yanzu yana fushi da ni?" Mama na, abbanki ya yafe miki, yana kuma kewar rashin ki tare da na sanin abin da ya aikata miki. Mama na, duk yana nan kalau. Ta ce, "To ina Anti Hafsa da su mama da yaya Sadiq, duk suna lafiya?" Ta faɗa tana kafe shi da ido. Duka suna lafiya, kuma yayi kewarki. Ina so ki jaki cikinki Halima, ki zauna a gidan nan kamar kina zaune a gidana, domin mai gidan nan abokina ne sosai. Ki ɗauka kamar ni ne in kina tare da shi, kin ji? Kallon shi ta yi alamun ƙarin bayani, ya ce, "Ba za ki koma gida yanzu ba. Ba zan ba su labarin ki ba har sai lokacin da wanda ya kulla miki sharrin ya dawo ya faɗa abin da ya saka ya miki sharrin da har mahaifinki ya fushi da ke. A sannan ne kowa zai gane ke ba fasika ba ce. Na fi so ne ya yi kewarki a kan rashin adalcin da ya miki da kuma rashin binciken da bai yi ba. Domin yanzu yana kewarki ne saboda ya kore ki akan kin aikata ba daidai ba. Ba zan nuna musu mun haɗu ba, haka ke ma kada ki yi gangancin kiran kowa a waya. Ki ƙyale su dukkaninsu sai kowa ya san muhimmancin ki. Sannan za ki koma gare su, kin gane abin da nake nufi ko?" Daga kai ta yi murya a sanye ta ce, "Na gane uncle, zan kuma kiyaye insha Allah. Amma dan Allah ka kira min abbana yanzu in ji muryar shi." Bai Musa bai saka hannu aljihu ya ɗauko waya ya danna lambar shi. Sai dai tana ta ringin ba a ɗauka ba. Ya sake kira, nan ma ba a ɗauka ba. Ya kashe wayar ya saka a aljihu. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan kira shi anjima, za ki ji muryarsa insha Allah. Yanzu ki koma ciki ki ci gaba da kula da auta. Kin ga babu abin da mutanen gidan nan ba su yi miki na alkhairi ba. Ki saka musu da alkhairi ke ma ta hanyar kula da ɗansu da kuma matsayinki na malamar lafiya. Ki ba shi kulawa sosai, kin ji ko?" Daga kai kawai ta yi jikinta a sanyaye. Ya ce, "Tashi ki je, anjima zan kira ki." Kamar wacce aka zare wa laka haka ta miƙe ta fice. Sai a lokacin uncle ya kalli Daddy fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, "Kaga ikon Allah ko? Ashe wacce nake baka labari tana nan, ita nake cewa zan bayar auren Fahad, ashe tana tare da kuma ba tare da an sani ba." Daddy da mamaki ya kuma da kuma tausayin Halima ya cika mishi zuciya. Ya ce, "Yanzu Halima yar yayanka ce kuma nas ce?" "Yar yayana ce wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma nas ce don saura watanni ta kammala karatun nata. Allah ya saukar mata da wannan ibtila'in da kasance kanta a ciki." Jinjina kai Daddy ya sake faɗin, "Gaskiya mahaifinta ya yi kuskure babba a wannan zamanin, ko ‘yarka da gaske ta aikata abin da ake zarginta da shi, ba za a kore ta daga gida ba, saboda silar hakan zai saka ta shiga karuwanci, balle ba ta aikata ba. Ta bani tausayi matuƙa. Kana ganin yadda take, ga ta yarinya mai hankali, ko a fuska bata nuna mana ba ba ta son kula da Fahad, sai ma nuna mana da ta yi ai lafiya ta fi komai. Ko ni na yaba da hankalinta sosai." Ajiyar zuciya uncle ya ce, "Kaga yanzu kaya ne ya tsinke a bakin gaba. Ko da mahaifinta ni ne maɗaurin auren Halima, don haka yau ba sai gobe ba, an sako daga sallar Juma'a zan ba Fahad auren Halima. Ta ci gaba da kulawa da shi, amma fa in kun amince." Murmushin farin ciki Daddy ya ce, "Mu ai mun riga mun amince, babu wanda zai ja da wannan maganar. Nan ma abin da ya sa suka ki rashin sanin asalin Halima ne. Yanzu amincewarta kawai muke buƙata. Kuma ka san Allah, tunda na ga Halima kawai nake ganin kamar tana min kama da wanda na sani, ashe dai da kai take kama." Murmushi uncle ya ce, "Halima ba ta da matsala, amma duk da haka ka shiga gida yanzu ka yi musu bayani. In sun amince sai a turo min Halima, ita ma na ji ta bakinta." Da hanzari Daddy ya miƙe ya fice, jikinsa sai tsuma yake saboda farin ciki.
Cikin farin ciki Daddy ya musu bayanin komai. Su ma suka nuna jin daɗin su tare da farin ciki da kuma goyon bayan Momi. Ta ce ai kawai ka kira shi ya zo wannan falon. Ya tambaye ta a gaban kowa kar a tauye mata haƙƙi. Ya na'am da maganar Momi, ya je tawo da uncle suka zauna a falo. Aka kira Halima ta shigo jikinta a sanyaye ta zauna a saman kafet. Uncle ya ce Halima, na san kin san larurar da take damun ɗaya daga cikin yaran gidan nan. Kin kuma san da ke kaɗai ya saba a yanzu. A matsayina na uba gare ki, mun yanke hukuncin aura masa ke. Shine na kira ki mu ji ta bakin ki. Idan kin ga ba kya so, kada ki cuci kanki. To me zan ce? A gaban iyayensa dai ba zan taɓa cewa ba zan aure shi ba, ko don halaccin da suka yi min a duniyar da ba kowa ne yake taimakon wanda bai sani ba. Tabbas in ban amince ba na yi butulci, in na amince tabbas na cuci kaina. Meye matsayin auren? Da ya warke zai sake ni, shikenan na koma ƙaramar bazawara. Kuma fa shi aurensa zai iya mantawa da babu wata Halima ma a duniya. Anya zan amince? Ke muke jira, uncle ya katse mata tunani. Ta dawo ta kalle ta ce duk abin da ka yanke uncle shine daidai. A'a, ki faɗi abin da yake ranki. Zaɓin ki ra'ayinki ake so a ji. Ba na uncle ba. Daddy ya faɗa babu komai, ki faɗa kin ji? A sanyaye ta ce jikinta duk ya mutu, to madalla na amince. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka, tunda ta amince shikenan. Bayan masallaci za a ɗaura aure insha Allahu. Tashi ki je. A sanyaye ta miƙe ta bar wajen, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Daddy ya ce ina Fahad ɗin ne? Na gan ku a nan. Ya samu bacci ne, an kwance fuskar yanzu. Abba ya faɗa cike da fara'a. To masha Allah, yanzu ku tashi mu je masallaci, lokaci yana tahowa. A tare suka miƙe suka fita. Bangaren Momi, farin ciki da take ciki ba a cewa komai. Wani irin nishaɗi take ji, ko babu komai za a samu maganin matsalar Fahad ta biyu. Halima kuwa bata wuce ko ina ba sai bayan gidan kawai ta fashe da kuka, wanda bata san dalilin shi ba. Kamar daga sama ta ji an ce Halimatu Sadiya. Wani irin bugu kirjinta yayi, ta jiyo da sauri ta kalle shi. Ba ta san lokacin da suka ƙi kara ba ganin fuskar Fahad a bayyane a tsaye a kusa da ita yana kiran sunanta. Hannu ta saka ta murza idonta ta buɗe, amma still shi take gani a gabanta. Wani irin rawa jikinta ya soma kamar mazari, ta tattara rigarta za ta gudu, ta rabe kama hannunta. Duk da ba lafiya gare shi ba, haka ya ja ta tana tirjewa har ya kai ta falon shi. Zama ya nuna mata waje alamun ta zauna. Ita kam kallon shi kawai take idan ta waje saboda tashin hankali. Ganin ta ki zama sai ya miƙe shi ma ya tsaya kusa da ita, ya zaro ido kamar yadda ta zaro ita ma. Daga kan da za ta yi idon ta ya sauka kan hotonsa shi da Hafsa. Sai dai ya kura ba a ganin fuskar Hafsa din sosai. Ai kawai sai ta zauna akan tayar tare da fashewa da wani marayan kuka. Yadda ta yi shi ma haka ya yi. Tana kuka yana kuka. Ba ta san tsawon lokacin da ta ɗauka a wajen ba. Kamar an tsinkare ta, ta miƙe tsaye tare da faɗin aure fa. Sai kuma ta ruga a guje ta fice daga falon, shi ma ya bi bayanta amma ya kasa gudu. Ganin ta yi nisa sai ya zauna a wajen yana kuka yana kiran sunanta. A bakin gate suka yi kicibis da uncle tana haki. Ta ce kada a ɗaura auren nan uncle. Murmushi ya ce aure kam tsakaninki da Fahad ya ɗauru. Ga sadakinki ma, ya faɗa yana miƙo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta tana dafe kai da hannu biyu. Domin ita yanzu bibbiyu ma take ganin mutane saboda tashin hankali. Halima, lafiya kike wannan salatin? Me ya faru ne? Uncle ya tambaya yana kallon ta da mamaki. Uncle, a warware auren nan dan Allah. Aurena da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah a warware shi. Halima ta faɗa tana kuka sosai tare da dafa kai da duka hannayenta. Kallon gefen sa uncle ya ga babu kowa, ya kamo hannunta ya ja ta zuwa bayan ɗaki. Wajejen mai gadi inda babu kowa ya kalle ta fuskar sa ɗaya ce Halima, ɗago ki kalle ni. Ba musu ta ɗago ta kalle shi, fuskar ta duk ta kumbura saboda kuka. Halima, sai da na tambaye kika amince sannan aka ɗaura wannan auren. Ba tilasta ki ne ba. Sai bayan aikin gama ya gama zaki zo kina mun kuka kina cewa a warware aure. Uncle, ba haka ba ne, ban gano komai ba sai yanzu, amma da ba zan amince ba. Wallahi ban san shi ne wanda zai dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce Halima, sai da aka yi miki bayanin komai na cutar yaron nan tun kafin mu haɗu da ke, kin san komai.
Kuma kin karanta wannan fannin a makaranta, me baki gane ba sai yanzu? Kin ga Halima, bana so na sake jin wata magana daga bakinki. Wannan dalilin ya saka ni nemi amincewarki, amincewar da tun farko ban tilasta miki ba. Bana son na sake jin komai. Rintsa ido ta ce, "Uncle, ka fahimce ni dan Allah. Shi wanda aka aura min yanzu shine fa." Kin ga, ki yi min shiru mama na, bana son jin kowace magana. Umarni nake baki ba shawara ba. Ko da ni ko ba ni, bana so ki sake wata maganar da kowa. Ki yi ibadar aure, kin ji ni? Kanta ta sunkuyar, hawaye masu zafi suka sako mata. Ta daga kai alamun taji. Yau ki koma ciki wajen mahaifiyarsa. Ko me za ta yi miki? Ki bi, kin ji? Simi simi ta wuce ciki a sanye tana share hawaye. Tana shiga falon Momi ta miƙe da fara'arta. Ta taro Halima a kanta a ƙasa har suka haura sama. Suka shiga ɗakin Momi. Ta zaunar da ita a bakin gado, ita ma ta zauna tare da ɗago fuskarta. Ta ce, "Halima, ki sanar da ni gaskiya. Don Allah kada ki ɓoye min, ki cuci kanki. In ba kya son auren nan ki faɗa min na raba shi na ɗauke ki. Domin na ɗauke ki kamar Khadija, ba zan so ganin abin da zai cutar da ke ba. In ba kya so ki faɗa mini, ni kuma na yi miki alƙawarin zan raba shi." Wai me yasa suke son ɗaure da jijiyoyin jikina ne? Ya zan yi ni Halima? In na ce ba na son auren sa, na yi yaya da umarnin da uncle ya bani? Anya na yi wa familin adalci? Sun riƙe ni da amana ba tare da sun san ni ba. In na amince na ci amanar yaya. Na amince na aure shi, na yaudari yayata wadda za ta aure shi. Me ya makomata in ya dawo hankalinsa? Kin yi shiru. Momi ta katse mata tunani. Babu komai Momi, kun wuce haka a wajena. Ta faɗa kanta a ƙasa, idonta yana cikowa da ƙwalla. Wani farin ciki ne ya ratsa zuciyar Momi. Ta kasa ɓoyewa ta rungume Halima. Ta ce, "Na gode, na gode Halima. Allah ya saka miki da alkhairi. Na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya baki ikon kulawa da Fahad, Allah ya miki albarka yanda kika faranta wa dangina, Allah ya faranta miki kema. Allah ya tona asirin wanda ya raba ni da wanda ya raba ki da mahaifinki, Allah ya ji kan mahaifiyarki. Allah ya sa tana aljanna, na gode sosai. Siraran hawayen farin ciki ne suka sako daga idon Momi. Jikin Halima ya sake yin sanyi, ta amsa da amin don ta ji daɗin addu'ar da Momi ta mata. A nan ta sake tabbatar da ƙaunar da mutanen gidan suke yi wa Fahad. Ta baya ta ji an rungume ta kafin ta dawo daga duniyar tunani ta ji Khadija ce. Murmushi ta sakar mata, ita ma ta sakar mata. Ta ce, "Ba mu da bakin da za mu gode miki Halima. Shigowar ki cikin mu alkhairi ne a gare mu. Allah ya saka miki da alkhairi ya biya ki." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi, ta amsa da amin. Khadija, raka ta ɗakin Fahad ɗin. Kin ji? Allah ya saka da alkhairi. In dai ya dawo hankalin shi auta, wallahi wallahi sai an yi bikin da zai zaga duniya ga baki ɗaya, sai duniya ta san Fahad ya aure Halima insha Allah. Allah dai ya ba mu lafiya kuma ba shi lafiya shi ma. Amin Momi, ina bayan ki ma wallahi za a yi abin da ba a taɓa yi ba insha Allah. Yawwa Halima, kafin ku tafi ina son sanar da ke akwai wata Fahad yake so. Idan ya warke na san zai aure ta, ki kwantar da hankalinki, ina da tabbacin sai Fahad ya so ki sama da kowace mace ce a duniya. Tashi ku je. Jiki babu kwari Halima ta miƙe ta bi bayan ta suka nufi ɗakin Fahad. Yana zaune a bakin falon yana zuba kuka. Yana hango Halima sai ya sake yin wani kukan. Khadija ta ja burki ta kalli Halima da murmushi. A fuskar ta ce, "Please Halima, ki kula da shi dan Allah, mijinki ne a yanzu. Na san kin san waye miji a wajen matarsa. Na barki lafiya." Tana gama faɗa mata haka ta juya zuciyarta cike da tausayin ɗan uwanta da kuma Halima ita kanta. Jiki babu kwari Halima ta karasa gare ta tsuguna tare da kallon fuskarsa da ta jike da hawaye har da majina. Rintsa ido ta, zuciyarta na harbawa. Hawaye suka sako mata, sai kawai ta fasa abin da take niyyar yi masa, ta faɗa falon a guje. Allah sarki, haka shi ma ya miƙe da ƙyar yana ɗingisa kafa ya bi ta. Ya tarar da ita kwance akan kujera tana kuka sosai. Shi ma sai ya zauna akan kafet yana kuka. Ɗago kai ta kalle shi, sai kuma ya bata tausayi.
Ta sauko ta zauna kusa da shi kamar jira yake ya kwantar da kansa a cinyarta. Ita kuma ta saka hannu tana goge mishi hawayen fuskar shi. Subhanallah, ban yi sallah ba, ta furta. Tana ƙoƙarin miƙewa, sake riko ta yayi. Ta kalle shi ta ce, sallah za mu yi. Tashi mu je. Jin abin da ta ce ya saka ya miƙe suka nufi ɗakin nashi. Ko ina na ɗakin a rufe, ɗakin ya yi duhu sosai. A hankali take riƙe da hannunsa har cikin banɗaki. A bakin sin ta tsaya ta kalle ta ce, duk abin da ka ga na yi kai ma ka yi. Kunna famfon ta fara alwala. Shi ma da yake ɗaya ɓangaren ya kunna nashi, duk abin da ta yi shi yake yi. Haka har suka gama alwalar suka fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.